Yadda aka tsara, Bauchi ne za ta zama local government na takwas.
Inda mu ƙaramar hukumar Bauchi muka fi kowa amfana da wannan tallafi da za a bayar a jihar Bauchi, wanda muna da beneficiaries mutum 10,764, wanda
Yaushe idan har za mu yo Allah muka sanyowa. Rabu taimaki baban Maryama, ka raba ni da karkarwa. Rabu kai mini yanda ka so da ni dan annabi dan baiwa. Ka daɗa mana girman mu, ka ɗaga mana sunan mu. Ya zama waƙa in har na yi ta ta karɓa abun jama'an gari.
Dubi yanda yake aiki Bala, na ta gyara jihar mu a hankula. Addu'a ya kamata kawai mu yi, Allah taimaki kowane shugaba.
Bani fara awa sai sallama ta haɗa ni da ku dangi.
Bala.
Dan ku ƙara kusanto ni ku gane batun ba hauragi.
Bala.
Da suke wani zancen su ku ce musu ni ba na zagi.
Bala.
Me taɓa mu cikin waƙa.
Bala.
Alhamdulillahi, muna maraba, muna godiya wa duk wanda suka yi tattaki suka zo wannan rana wanda za mu kaddamar da palliative na ƙaramar hukumar Bauchi. Ba abin da za mu ce wa mai girma gwamna da mukarrabansa sai dai Allah ya saka musu da alheri. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, an yi a various local government, yadda mu ƙaramar hukumar Bauchi muka fi kowa amfana da wannan tallafi da za a bayar a jihar Bauchi, wanda muna da beneficiaries mutum 10,764, wanda insha Allah karim muna sa nan ba da jimawa ba, a yanzu da muke maganan nan, beneficiaries kusan mutum 5,000 ne. Insha Allah karim yau za su karɓi kayansu, kafin wani lokaci kuma a sake maimaitawa saura, a hankali kowa zai samu kayansa da yadda Allah. Muna kuma shaidawa al'ummar karamar hukumar Bauchi cewa ita Ministry na Humanitarian Affairs ta yi kyakkyawan shiri, wanda gashi kamar yadda kuka gani, kaya sun iso, sun isa hannunmu. Yadda aka ce za a bamu ya iso yadda ya kamata a bamu. Don haka muna godiya wa mai girma gwamna da ɗimbin kulawa da yake wa al'ummar karamar hukumar Bauchi da jihar Bauchi baki ɗaya.
Da mai martaba Sarkin Bauchi shine yake chairing wannan kwamiti na distribution. Da amincewan shi, yadda aka tsara, Bauchi ne za ta zama local government na takwas. So alhamdulillah, mun gama daga Katagum zone, yau mun shigo Bauchi South, starting from here. Na issue na removal na fuel subsidy da aka cire na tallafin mai. So an shiga wani hali, mutane sun shiga cikin wani yanayi wanda gwamnoni da shugaban ƙasa suka yi deciding cewa a ɗan ba da tallafi kafin abubuwa su daidaita. So shi kuma mai girma gwamna ya ce abin da yake so a fara yi, a fara raba shinkafa across the 20 local governments. At least sai mutane su fara samun abinci kafin a fara sauran abubuwa. Akwai wanda za a zo a ba su cash transfer, wanda already an karɓi sunaye. Za a zo a ba da tallafi na kuɗi, za a zo kuma a ba da tallafi ma ma'aikata. So wannan shine starting point na rabon shinkafa. Kowane buhun shinkafa na mutum ɗaya ne. Ba
Ina so yi amfani da wannan gode ma shi gwamna na Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, saboda abubuwan da ya ta yi, Allah sa aka samu wannan gudunmawa da za a zo a rarraba. To shawarar da nake so in ba da su wanda duk Allah sa suka samu wannan hali, suka samu wannan gudunmawa na ban abinci, ya kamata su yi amfani da shi a cikinsu, a jikinsu da kuma iyalansu. Ba za mu so mu ji cewa mutum ya ɗauki kayan tallafi ya je yana kadarwa yana sayarwa ya karɓi kuɗi ba. In ka sayar ma, kuɗin da za ka samu ma abinci da za ka sayar sai. Saboda haka bai kamata a ce kana nan kana ta a baka a gudunmawa irin wannan abubuwa, daga baya zo ana samun a kasuwa.